Turƙashi a karo na biyu dai tawagar malaman addinin Musulunci daga Najeriya, wato Balalau da wato Sheikh Kabiru Gombe da dai sauran manya-manyan malamai, za a iya cewa ɓangaren ɗariƙa Tijjaniya da ma Ƙadiriya. Waɗannan dai malamai da suka fara shiga ƙasar ta Nijar domin sasantawa ko kuma ganawa da sojojin domin dai yin sulhu akan abin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Kasancewar dai dukkan al'amura da ke faruwa a ƙasar ta Nijar ya shafi Najeriya ne, wannan yasa aka yi zama wato na gaggawa tare da Janar Tiyani da kuma sauran wato hafsoshin sojan na Nijar, ma'ana wanda suke alhaki da wato juyin mulkin na ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan suka fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. An dai shiga karo na biyu domin tattaunawa da shugabannin juyin mulki wanda ya haɗa da shugabannin ɗariƙa da kuma shugabannin Izala na Najeriya. Tawagar dai malaman, ko kuma a ce jigajigan malaman Musulunci wanda ake takama da su a faɗin Afirka, ba ma Najeriya ba kewa. A yanzu haka dai za a iya cewa sun ƙara shiga tattaunawa ta musamman tare da Janar Tiyani da kuma sauran manyan hafsoshin sojin ƙasar ta Nijar. Tattaunawar dai na zuwa ne bayan da wato ƙungiyar nan, ko kuma a ce wakilan ECOWAS suka ƙara zuwa, wanda suka hada da Janar Abdulsalam da kuma Sarkin Musulmi. Su ɗin ma dai za a iya cewa zuwan nasu karo na biyu ne domin dai ƙara lalubo bakin zaren, domin dai tantancewa a tabbatar da cewa an ɗinke duk wata ɓaraka, maimakon a ce an yi amfani da ƙarfin soji, ake ta bin hanyoyin maslaha wanda malaman ke zuwa suke zama. Kuma wannan shine zama na biyu da malaman za su yi game da wannan lamari da ya shafi ƙasar ta Nijar. Dalilin da yasa dai malamai da dama suka damu da halin da ake ciki yana da alaƙa da yadda wato arewacin Najeriya ka iya shiga matsala, matuƙar dai aka ce an samu akasi da a ƙasar Nijar ɗin ko kuma wata ƙasa ta farmake ta. Yanzu haka dai shine tattaunawa ta biyu, ana fatan kuma wannan tattaunawa ta kawo ƙarshen dukkan matsalolin da ke faruwa a ƙasar. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda zaman ke kasancewa da kuma yadda kuke tunanin za su ba da gudunmawa a kai.